Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi daɗe, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba.
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kika liƙe ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Ciki me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Je na saka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Ajero ita za ta hauro, mugu na kwaro a kashe shi gyauro, a ƙona shi tokar kuma sai a sharo. Zalihar kenan ɗiya mace wannan ta yi daban da matan duka zamanin nan. Ba dan kyan hali ba da kyau.
Wanda ta zaka zuwa wannan lokacin bona na yi matuƙar farin cikin zuwanka.
Allah sarki. Ai tun da ne alƙawarin zan zo. Ai dole zo ai.
Gaskiya ne. Wannan Alhaji Ibrahim kenan, wannan Hajiya Rabi, wannan Maimunatu, ga Alhaji Bala, ga Mudi.
Ai alƙawari ne kuma ni babana yana faɗa mun cewa duk lokacin da ya alƙawari to in cika, musamman na al'umma. Rayuwar mu ta al'umma ce. Ka gani nan ba abin da na sa gaba illa in taimaki al'umma. Rayuwa ta jama'a, mutuwa ta jama'a, abinci na jama'a, abin sha na jama'a. Ina son al'umma, ina son kyautata al'umma. Gano da tausayi, ina da tausayi daga ganin nan.
Allah taimake ka ranka.
Sannu sannu. Ban samu na zo wancan lokaci ba, na ce to bari yi ƙoƙari yanzu da ni da matana za mu wuce ne ma. Sai na ce to mu dan ratsu.
Na ji daɗin al'amarin nan.
Kuma da na zo na ga wuri yayi kyau. Eh,
mu je mu dan ga guraren masu.
Ba ƙaramin saboda wuri ne da ya san cewa yake ko ba haka ba.
Kai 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 kai.
Ai kin san gurin ya.
Abu ya ka burge.
waje
Gaskiya ne wannan rabu.
Rayuwa haka Komai sai hankali, ka ga kalli wurin yadda abin nan din komai da komai lib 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 yayi.
da nake.
Ah, bari ina zuwa, bari gaba kenan. Eh, ina zuwa. Kaka, ya saka naka kuma kaka. Ya za ka ɗauko Zaliha ka kawo ta nan ko bayan kaga ina tare da iyalina?
To ai dan Audu ban san kana tare da matarka ba ne. Kuma ita ce tace ta yi maka waya kana son zaka ganta.
To kaka, idan ina so in ganta kai fa ka san lokacin da nake ganta ku da kuma inda muke haɗuwa da ita. Ya ka kawo ta nan. Kaka, yanzu ka ɗauke ta, kaga yanzu hankali na raina ya ɓaci. Ka ɗauke ta ka kai ta guest house, ina zuwa in sami ku. Ku tafi yanzu yanzu nan raina ya zaɓa ce.
Dan Audu mai hagun mai dama, masara mai yawan ado dan Audu, rabanka da kyauta bacci dan Audu, kowa ya ɗaga maka yatsa ka karya.
Wannan kayi daidai kaka, na gode.
Kin ga al'amarin abin da ya zama kana sun yaba da abubuwan da
Sun yaba, to ai wajen yayi ne dole su yaba ai.
Ah, yau ka dawo, na dawo.
Allah.
Ina kake?
Ai ta yi nan wajen ta amsa waya.
Oh, to shi kenan. Haka abin yake ba.
Wallahi abu
Sai a hankali ta rayuwa. Sai a hankali yawa haka ake bi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, amma masha Allah, in yayi kyau.
Wallahi.
Yanzu mu dan zazzaga da ni ko?
Ya
Eh,
Kaka? Kaka? A'a kaka?
Na'am.
Ina za ku je ne? Na ga ba a gama taro ba kuma za ku tafi?
Wato akwai wata matsala ne a gabanmu, muna so mu je mu gabatar da ita.
Wannan kuma wace ce?
Wannan daga Lagos take, kuma jika ta ce.
Sunana Zaliha.
Allah sarki, ga ta kyakkyawa. Kaka, me zai hana mu samu guri da ita mu zauna saboda mu fahimci juna da ita?
Sai dai wani lokaci, don yanzu akwai wurin uzurin da za mu je da kaka.
Tana iya yiwuwa ke ma kina so ki zauna a wannan gurin, amma ya zama miki dole za ki bar gurin nan ba don kina so ba. Ba damuwa, Allah ya rufa mana asiri, sai wata rana idan mun haɗu.
Assalamu alaikum. Na'am.
Lafiya na ga ka zo da yarinya.
Eh to lafiyar kenan. Wannan yarinya dai da ka gani da ita tana da matsala. Matsalar kuwa za ta gaya maka, amma yar Bauchi ce.
Ina jin ki yarinya.
Ina son ka taimake ni ne, kamar yadda Allah ya taimake ka. Mama ta ce ba ta da lafiya, tana gadon asibiti. Ana neman kuɗi naira kimanin 450,000. Ba mu da shi, ba mu da hanyar samunsa. Allah ka taimake ni.
Me kike so a yi kenan?
Ba mu da shi, ba mu da hanyar samunsa. Don Allah ka taimake mu.
Me ya kawo ki garin nan? Kuma gashi na ke ba yar garin nan ba ne.
Makaranta ce ta kawo ni garin nan.
Ana yake da zama yanzu?
Ina zama a cikin makaranta ne.
Yarinya, ni ɗan siyasa ne, kuma muna siyasar mu ne don riba. Duk abin da kika ga mun gudanar a nan a wurinmu, muna yin shi ne don riba, ko ba haka ba? Idan ba riba, ba ma wata harka. Muna shiga wurin talakawa, muna ba su kuɗi, muna yin kamfen ne don su zaɓe mu, mu musu alkawarin za mu yi musu gyare-gyaren abin da suke so, ba don komai ba don su je su ɗorar da alkhairin da muka yi musu.
Da zarar sun ƙi yadda muke so, duk taimako da muke musu sai mu janye. Babana ya faɗa mun cewa rayuwar duniya da ce gani ga baki ɗaya cuɗe ni in cuɗe ka ne. To gashi yanzu ke kin zo kina buƙatar ni Alhaji Sadau in taimake ki. Don haka idan na taimake ki, ke da me zaki saka min kenan?
Ban fahimce ka ba, Alhaji.
Ina nufin zan taimake ki, amma ke ma za ki taimake ni.
Kamar yaya?
Zan biya miki kuɗin asibitin mahaifiyarki. Zan biya miki kuɗin makarantarki. Zan biya miki kuɗaɗen da za ki sayi suturinki. Zan ciyar da ke abinci mai kyau, mai tsada. Zan baki muhalli. Amma ke a tattare da ke ina buƙatar abu guda ɗaya tak. Rayuwar duniya da ke gani gaba ɗaya cuɗe ni cuɗe ka. To gashi yanzu ke kina buƙatar ni Alhaji Sadau in taimake ki. Don haka idan na taimake ki, ke da me za ki saka min kenan?
Babu abin da zan iya miki a daidai wannan lokacin. Matuƙar ba ki kawo wannan kuɗin ba, to a zahirin gaskiya ran mahaifiyarki yana cikin haɗari. Wannan shine abin da zan gaya miki.
To za a aikata.
Godiya nake, Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ba komai. Kuje. Kuna iya zuwa.
Babu labari ko?
Babu labari. Domin mun so mu ɗauko mamanta, sai muka ce bari mu zo mu nemi shawarar mu.
Zaliha ke ce Zaliha, Zaliha ke ce Zaliha.
Albishirinki. Breakfast na kawo masa rauniya ta.
Ni wannan soyayya da nake gani mafarki nake ko gaske?
Duka biyu. Kina mafarki sannan kuma da gaske ne. Ki dai ci abinci.
Kai ya kamata.
In yi wannan tambayar, za ka aure ni? Za ka auri macen da ka san halinta ba mai kyau ba ne? Za ka auri macen da ka san ta zauna a gidan wani tsawon
Zalihata. Ina tare da ki. Tsanani ko sauƙi, zafi ko sanyi. Dan da za a bani dama in zaɓi dukkan burina na rayuwa a cika min, da sai in zaɓi kasancewa tare da ke a nan duniya da kuma lahira. Idan aka bani ki, an cika min dukkanin burina.
Gaskiya na gode Kabir sosai. Amma
Amma ni amincewar ki kawai nake ne.
Na amince.
Zaliha, kin yi kuskure. Bayan kin san cewa ke mallaki na ne, amma kina so ki guje mu. Yarjejeniya muka yi da ke, na saye ki na kuma biya da ke, da zuciyarki, da tunaninki, da gangar jikinki, duka mallaki na ne. Sai yadda na ga dama zan yi da su. Babana ya faɗa min cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Kai haƙuri, ba laifin shi ba ne, laifina ne. Da Allah ka hana kan su cutar da ni. Na amince. Daga yau zan bi ka duk inda kake so. Zan maka duk abin da kake so, amma kar ku cutar da shi.
Ki shiru, ki saurari ihun shi, saboda na tabbatar miki wannan ita ce kalma ta ƙarshe da zaki sake ji tattare da shi. Ba za ki sake jin dariyarsa ko kuma ihun shi ba. Wannan ita ce kalma ta ƙarshe da zaki sake ji tattare da shi. Zan aika shi lahira. Wannan alƙawari na miki tabbas, wanda ya ja da ni ƙarshen tsakiya. Ku dake shi.
Idan kai haka baka cika namiji ba. Ai dacewa ya a ce ka tinkare ni, kai ta duka na har sai ka ga bayana, amma ba ka saka wayan nan ba. In har kai ka cika namiji, kai ka gaba da gaba da ni mana, azzalimi kawai.
Ni ba ni da ƙarfin da zan iya tunkaran ka mai gada ga ko mai gaba da gaba ko mai damtse da damtse. Ku dake shi har sai ya daina numfashi.
Kaka, da Allah ka taimake ni. Kafin su hankali da shekaru, kaka kai babba ne.
To me nawa?
Kana su kashe shi.
Kowa ma zai mutu.
Alhaji Da wannan Allah ka hana su.
Ku je ku binne shi sakamakon duk wanda ya min irin wannan al'amari. Ke kuma na fahimci cewa idan na barki da rai zan yi babban kuskure, dan na fahimci cewa zuciyar tana hannun wancan ɗan iskan yaron, ni zan zauna da gangan jikin ne. Dalilin haka ke ma za a binne ki, amma ba zan kashe ki ba, zan binne ki da rai ne. Wahala, kunci, bala'i da rashin numfashi ya kashe ki saboda kin bani nima da bakin ciki. Kaka.
Na'am.
Ko ban yi daidai ba?
Kai daidai ɗan Abdu. Ɗan Abdu mai hagun mai dama, kowa i taɓa ka ka taɓa shi.
Da kyawun nufi ba Zaliha ta ashe ita ma ba za ta sha ba. Ga muggan mutane da muggan makamai.
Zalihat, hakika zan yi kewarki.
Suna yi wa komai, suna ɓata komai.
Tun a baya na faɗa miki cewa duk lokacin da kika yi yunƙurin rabuwa da ni, haɗari zai tattara tare da ki. To wannan yana daga cikin haɗarin da nake gargaɗin ki akai. Don haka a yanzu ba abin da zan ce miki sai dai in ce miki ina miki fatan alkhairi a hanyar ki ta tafiya lafiya. Saboda babana ya faɗa min cewa duk abin da zai zama mana cikas a rayuwa to in ga bayan shi.
Ɗan Abdu, gara uban ladi rumbun ƙasa a tashi a barka. Ka ci dubu, dubu ka cece su. Da wata dubun a gaba, duk wanda ya niyyar ɓadda kai, ɓadda shi. Ɗan Abdu.
Kaka.
Ɗan Abdu.
Na gode.
Ni ma na gode.
Wannan shine sakamakon duk wanda ya ƙi yarda da umarnina. Ina kabarin Kabir ɗin yake?
Wancan kabarin na farko a nan muka birne Kabir.
Ban kwana Zaliha na tafi shi kenan. Sai wata rana rabuwa da masoyi ciwo ne.
Ke? Ke?
Ina so ka kai kanka asibiti kafin minti 3. Idan baka kai kanka asibiti kafin minti 3 ka zama gawa.
San ba ta tsoro ko da a taro, ko za a jero ita za ta hauro. Mugu na ƙwaro a kashe shi gyauro, a ƙona shi to kar kuma sai a sharo. Zali.
Sako da nake so in baka ka isar da shi. Ka faɗa musu kai ne mutum na farko da na fara kashewa. Huɗu suna nan biyo ba.
Baby takwai.
Ka koya mini na ɗauka. Baby cakwai.
Na faɗa kuma kin faɗa.
Ka koya mini na ɗauka. Baby
Yarinya kyakkyawa, karki saka nai kunci. Tunda na ganki na kamu da sanki, karki hana nai bacci. Nai ka cibis da zama mai zaki mai zanai da maɗaci. Ko zan tafka abin kunya, sai na sauka akan hanya.
Baby cakwai.
Lashe takwai.
Na fada kuma ka fada.
Takwai. Baby takwai.
Ka koya mini na ɗauka. Baby cakwai.
Yadda na nuna na so, ki nuna naki a fili. Rashin amintan so na sanya mutum a cikin wani hali. Kin yi wa zuciya ɗaurin goro, kin ɓoye ta a kwali. Na zaga kuma kin zaga.
Baby cakwai.
Jinin jikina ya bani sai da ke zan samu sukuni takwai.
Na fada kuma ka fada.
Takwai. Baby takwai.
Ka koya mini na ɗauka. Baby
Eh, ba za na miki komai ba, in dai ni kika yau duba, za ki ga yaro ne babba, ba irin wa'yancan ba. ‘Yan mata je ki nazari, na san zaki alfahari, in kin ce mu ga wayanki.
Baby cakwai.
Kina tilin ni da yaran nan awa shanawa baban takwai.
Alhaji, haƙuri za ka yi, na san irin ɗacin mutuwan nan da kake jinta. Ba shakka ta taɓa zuciyarka, amma ba a fushi da yin Allah. Shi Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, wato dukkan rai na ɗan adam sai ya ɗanɗana gishirin mutuwa. Saboda haka za ka daure ka yi haƙuri a bar mu Allah ikonsa. Allah dai ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Allah. Assalamu alaikum.
Allah ba da lalata ya za a yi, ai an riga an yi, an gama ai.
Mun yi rashin hankali. Da gafarta mu. Yau gaskiya ina tausayawa Alhaji.
Gaskiya ne. Alhaji ga
Ce za a kashe mu shaura mu uku, ka ce babu abin bi Alhaji, abin duba ne fa.
Babana ya faɗa min cewa idan kana so ka kama ɓera, ba za ka bi shi a cikin raminsa da gudu ba ne. A'a, za ka jira shi ne har yunwa ta cin mishi. Za ta zo neman mu tunda ta ce saura mu uku. Daga nan mu kuma sai mu kama ta, sai mu yi mata irin kisan da muke so, wato kisan gilla.
Sai mu yi mata kamun kazar kuku ko? Domin shi kuku in ya kama kaza murɗa wuyan yake.
Yalla bai. Maganar masu bashin nan ne dama. Mun yi da su akan dama yau za su kawo naira 200,000. To amma 150,000 ne aka samu. Shi ne na ce bari in zo amma bayani.
Yanzu abin da nake so da kai shine ya kamata a kira mai kuɗin.
Shi kenan.
Hello?
Kai haƙuri, Inspector. Na san na ba ku wuya rana a asibiti. Ku kai ta nema na ba ku ganni ba.
Kina ina ne yanzu?
Kada ka damu da inda nake. Ina son ka saurari abin da zan faɗa maka, don na san zai maka amfani. Ranar da mutanen nan suka birne ni, akwai wani matashi mai suna Kabir Ahmad, sun binne shi a dajin Falgore. Na san baka da fayar record ɗin shi. Na san Ɗan sanda irin ka baya buƙatar record, labari yake buƙata wanda zai taimake sa.
Yanzu me ke so yi?
Ina so ka je cikin makabartan nan ku tauno gawa. Za ku samu abin da zai muku amfani a ciki, na tabbata. Ita ce ranar da ya fara tunanin na fara soyayya da wani, gashi kuma ba ni da 'yanci domin komai nashi ne, gidan da nake ciki da komai na cikin gidan mallakinsa ne. Ina rayuwa ne cikin kunci a wannan gidan. Ranar da ya fara zargin ina soyayya da wani, ita ce ranar da ya umarci ɗaya daga cikin mutanensa ya sa ido a kaina duk inda zan je, domin baiwa ce ni, ba ni da 'yanci. Ya yi alkawarin cewa zai kashe ni idan ya tabbatar ina da saurayi. Shi bai banni na rayu ba, sannan kuma shi bai kashe ni ba. Shi yake da iko da gangar jikina, zuciyata, kai har ma da tunanina. Shi yake da iko da lahirin garin Jos har ma da kewaye. Hakan ya sa ba zan iya guje mishi ba, domin ba ni da inda zan kai mahaifiyata. Ba ni da kowa a duniyan nan sai ita kaɗai. Ya min barazanar cewa duk ranar da ya rasa ni a cikin gidan shi, ya kaddara na rasa ta a doron ƙasa. Karo na farko da na fara ganin alamun farin ciki a rayuwata shine shigowar Kabir rayuwata. Yana so na, hakan ya sa ban ɓoye mishi komai ba, na bashi labari. Ya ce ya ji ya gani. Muka fara shawaran guduwa. Ya ɗauke ni daga gidan ya kai ni gidan kawunsa, kan cewa yana gama jarabawansa za mu nisanci Alhaji Sadau. Hakan ya sa farin ciki ya lulluɓe rayuwata.
Inspector, yanzu so kake je in kama Alhaji Sadau akan wannan yar takardar?
Sir.
Ka san Alhaji Sadau ko shi waye a garin nan?
Sorry, sir.
Ka san matsayinsa? Ai idan nace zan je in kama shi ma talakawa ba za su bar ni ba. Sai su hallaka ni a banza a wofi domin suna tare da shi.
Sorry, sir. Sai nake ganin kamar muna da ƙwararan hujjoji da za mu iya kama shi, sir. Idan ka duba inda muka samu gawar Kabir, a nan muka samu wannan littafin. Sir, na san kafi ni sanin wannan aikin. Ina ganin muna da hujjoji ƙwarara da za mu iya kama shi. Sorry, sir.
Inspector, wannan magana ni bai gamsar da ni ba. Shaidar nan is not enough da za mu iya zuwa mu ce za mu fuskanci Alhaji Sadau. Now we can go.
Na so in kashe su duka su biyu, amma sai ita ta tsira. Wanda hakan ya yi matuƙar bani mamaki. Inda a ce ta mutu, da duk wannan maganan ma ba ta taso.
Ai ranka ya daɗe. Bayan kubutarta Ita take so ta ɓata maka suna. Dan ita ta gayyato Inspector Sadiq ta nuna mara inda gawa yake.
To DCO, gawan zai tashi ne ya ba da shirin cewa ni na kashe shi ko kuma ita yarinya?
Ba ɗaya, ranka daɗe.
To in ba ɗaya, ita ce matsala.
Matsala guda ɗaya ce tak. Inspector Sadiq ka san mutum ne mai fikira, mai basira, mai wayo. Kuma dayin yarinya ina hannunsa. Kuma ya sa an yi gwaje-gwaje akan gawan nan sosai.
DCO, shin ka zo ne ka sanar da ni mafita ko ka zo ne ka sake dagula mun al'amari? Ni ne zan faɗa maka yadda za ka yi da yaranka ko kuma kai ne za ka faɗa maka yadda za ka yi da shi?
Gaskiya ne ranka daɗe. Ni na san yadda zan yi da su kuma ka bar ni da su. Dan na koyi siyasa kaɗan daga wajenka.
An samu gawar wani bawan Allah mai suna Kabir Ahmad, inda wata yarinya da suke makaranta tare ta yaudare shi, wato Zulaiha Mujtafa, da kalmar soyayya. Ta ɗauke shi ta halaka shi, ta tona rami ta binne shi. Ta gudu, amma har yanzu an neme ta babu wanda ya san inda take.
Baba?
Na'am.
Wannan ba wannan yarinyan bace da na ganta tare da kai, ka ce min daga Lagos take a gurin taron nan, ka ce jika ka ce ba?
Eh, ita ce. To amma kin san albarkacin wannan farin gashin nawa, kowa in ya gani sai ice baba ko kaka. Amma duk gaba ɗayansu ba wanda muka haɗu da shi ko kuma muka haɗa wata daga a'a babu.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta abin da ya baka.
Kaka?
Na'am.
Lalle aikin DCO ya yi. Ka duba a cikin dare ɗaya ya wanke min dukkan zunubaina.
Alhaji Ho, to ai shi wannan DCO ɗin, in dai za ka ba shi kuɗi, duk abin da kake so zai maka.
Haka ne. Bismillah, zauna baba mu sha shayi.
Ai dama na leƙo ne yanzu in gaya maka mahaifiyar Zulaiha ne ta zo yanzu tana jiran ka.
Mahaifiyar Zaliha? Tana waje yanzu?
Tana waje.
A to mu je.
Suna yi da mai mai suna